Ta 2024, rundunar ta yi nasarar kama wasu matasa guda uku, ko in ce rundunar ta yi nasarar fasa wani gungun mutane uku na 'yan fashi da suke addabar mutanen ƙaramar hukumar Ɓaure bisa ga zargin su da hannu dumu-dumu, bisa da samun su da hannu dumu-dumu a cikin wani rahoto na fashi da makami. A wayanda aka kama sun haɗa da Abubakar Ibrahim mai kimanin shekaru 35 da haihuwa, wanda ke zaune a ƙauyen Dunawa a jamhuriyar Nijar, sai Abdullahi Nafi'u mai kimanin shekaru 35 har ila yau da ke zaune a Madalla Quarters a garin Abuja, sai Adam Musa mai kimanin shekaru 36 wanda ke zaune a jihar Kano. Abin da ya faru shine a ranar 3 ga watan Agusta shekara ta 2024, rundunar ta samu rahoto kan cewa wani gungun mutane uku na 'yan fashi da makami sun shiga gidan wani bawan Allah wanda ake kira da Ukashatu Isa da ke zaune a unguwar Ƙofar Arewa a ƙaramar hukumar Ɓaure a jihar Katsina, a inda suka yi amfani da bindiga suka yi mishi fashi da makami. A fashi da makamin sun karɓe mishi wayoyin shi guda biyu, wanda ta haɗa da ɗaya mai ƙirar Samsung Galaxy M32, sai ɗaya kuma Itel A12. Daga bisani wayannan ɓata garin sun sace kuma sun cire kuɗi kimanin naira miliyan 6 daga asusun bankin wannan mutumi, inda suka tura su har asusun bankuna guda uku. A halin yanzu muna kan gudanar da bincike, kuma yayin gudanar da bincike wayanda aka kama ba su musa ba, sun amsa zargin da ake musu, amma bari mu ji daga bakin su. Ba shi da aka yi miki wa. Yaya, tsaya da kyau ba ka yi tsayawa ne?
Kai su ko ƙasa ku riƙe shi, ko to ku riƙe shi haka.
Ya sunanka?
Abubakar Ibrahim.
Wane?
Abubakar Ibrahim.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
35.
A ina kake da zama?
A Kankiya nake.
Wani ƙauye?
Tafashiya.
Tafashiya. To, ina jin ka. Ga ka hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka yi masu kallon mu da sauraron mu jawabin da ya janyo haka? To, muna jin ka.
Jawabi yadda suka gani a rubuce haka ne, an kama ni.
An kama ka da?
Madalla.
Da me aka kama ka, bisa zargin me ko bisa ka aikata wani laifi?
Zargin sata.
Zargin sata. To, a ina kuka je kuka yi sata?
A Ɓaure.
Ɓaure. Ya aka yi kuka yi satar?
Eh, mun shiga gidan shi. Mun shiga gidan shi, mun tursasa mai dole ya tura kuɗi a account number.
Kuɗi har nawa?
Har kuɗi wanda ya tura kusan miliyan 2.
Miliyan?
Miliyan 2.
To, ina jin ka.
Miliyan 2 ta account ɗin Hayatu Sabo, sai ta account ɗin Muntari Adamu.
To, a yayin gudanar da bincike mun samu jawabin cewa kuɗin da kuka karɓa a hannun shi ya tasamma naira miliyan 6.
Haka ne, komai na nan a rubuce. Kamar yadda ya tafi rubuce, komai na nan.
To, shikenan, mun gode. IPOs. Thank you for